Ce ne an ana ta magana gaba ɗaya a media.
Eh, mun gode ko Allah ya wannan shekara Allah ya.
So mutane suna ta magana kan cewa wai za a koma duniyan ku. Ina ma asalin duniyan naku?
A kawai abin nishaɗantarwa ne kawai.
Na?
Abin nishaɗantarwa ne.
Oke, na nishaɗantarwa ne?
Eh.
To mutane suna ta tambaya na, suna ta ce min wai ai Abun Al'ajabi zai koma duniyan su, ya mutu ya dawo. Na ce to ni dai a na a wannan duniyar na san ka, kuma ban san wani duniya kake da shi bayan wannan.
Kawai dariya, a yi dariya kawai shi ke.
Oke, Allah sarki. To me zaka ce wa masoyan ka wanda suka dinga bibiyan ka harkar media?
Eh, to ina musu godiya kuma ina musu fatan alkhairi.
Ok, to ya yanzu gashi sallah babba yana towa, wani irin hawa zaka mana Allah ya kai mu?
Eh, to Allah ya kai mu ba da lafiya.
Allah ya nuna mana.
To za ka fito da wani sabon salo ne ko kuma a'a wanda aka saba ganin ka?
A ku yau sabon salon, Allah ya kai mu kuma.
Allah ya Amin, amin.
Allah ya nuna mana.
Gaskiya ne, gaishe ka Abun Al'ajabi.
Na gode, na gode sosai.
Yawwa.
Ina gode musu.
Ga mu ga Abun Al'ajabi. To me za ka ce ne Abun Al'ajabi? Ga ka ga Malam Abu Doctor.
Allah ne, ina musu fatan alkhairi kuma ina godiya da musu.
Mutane mabiyanka suna ta maganganu a harkar media, suna ta cewa Abun Al'ajabi zai koma duniyarsu. Shin da magana da wata duniya ne da ya wuce wannan duniyan?
Ina nan.
To yanzu ga babban sallah tana karatuwa, wani irin shiga za ka mana in Allah kai mu?
Allah nuna wani fashikin namu daban ne.
So mutane za su san asalin sunan ka, dama asalin sunan ka Abun Al'ajabi ne ko kuma kana da wani suna daban? Na? Abdulrazak. Na'am. So aka makalla, kai me za ka ce game da Abun Al'ajabi? Ka san
Wato gaskiya da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa ya kama wannan lokaci har na ga wannan bidiyo, wanda wannan bidiyo ya ainihin ƙayatar da ni, wanda har ta kai nake mamakin shin Abdul ɗin da na sani ne ko kuma wani daban ne. Sai aka tabbatar min da cewa lallai shi ne. To gaskiya Abun Al'ajabi, wannan abu da kai ka nishaɗantar da mutane, Allah ya saka wa iyayenka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Sannan kuma za mu so.